Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji INEC ta ce za ta bi doka kan hukuncin kotu game da NDC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa za ta ɗauki mataki da ya dace bisa doka dangane da umarnin kotu da ya bayar kan batun rijistar jam'iyyar NDC. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai da hulɗa da kafafen yaɗa labarai na shugaban INEC Adedayo Aketola ya fitar a ranar Asabar, hukumar ta ce ta samu rahotannin kafafen yaɗa labarai game da hukuncin da babban kotun tarayya da ke Lokoja ta yanke a ranar 26 ga watan Yuni. Sai dai INEC ta ce ba za ta yi hukunci kan cikakken abin da hukuncin ya kunsa ba a halin yanzu, sai har ta sami takardar kofin hukuncin da kotun ta tantance, certified true copy, tare da nazarin abin da ke ciki. Hukumar ta jaddada cewa duk wani mataki da za ta ɗauka zai kasance ne cikin bin doka da oda kamar yadda hukuncin kotun ta tanada. A wani hannu kuma ku ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya zargi gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu da yin duk mai yiwuwa domin hana shi shiga zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Obi ya bayyana cewa duk da ƙalubale yake fuskanta, ba zai ja da baya ba, yana mai cewa waɗanda ke ƙoƙarin hana shi tsaya takara ba za su yi nasara ba. Hakan kuma ya yi kira ga 'yan Najeriya da su fito su karɓi katin zaɓen su domin kare dimokuraɗiyya. Ya kuma kalubalanci duk masu neman shugabancin ƙasar, ciki har da Bola Ahmed Tinubu, su fito muhawara domin bayyana manufofinsu ga al'ummar Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.